Gwamnatin tarayya ke batun cefanar da tashar jirgin ruwa ta Baro domin bunƙasa tattalin arziki, Majalisar Wakilai ta Najeriya ta ce tun da farko ba a shirya gaskiya ba a aikin kafa tashar, illa dai sace kuɗaɗen al'umma da sunan kawo musu aikin ci gaba.
Ana ɗura mana bashi, an sayar da mai, an sayar da kadarar gwamnati, an ciyo bashi, amma muna cikin masifar talauci da yunwa da cutuka da cututtuka, ba ilimi, ba kiwon lafiya, babu tsaro. To wasu irin masifa ce wannan? Mu zo mu nuna duk wani mai mulki a ƙasar nan tun daga saman ƙwalƙwal zuwa ƙarƙashin ƙasa cewa kowaye shi, ko nan waye shi, ba shi halicce mu ba, kuma ƙasar nan ba ta saba ce, tamu ce ta mu duka.
Shugaba shine wanda yake ɗauka hard decisions, amma domin mutanen su ji daɗi nan gaba. Kowa zargin sa yake shine kaza shi, amma dole ce abin da ya yarda da Najeriya, dole ya abin da dole Najeriya zauna lafiya. Yanzu kuma gashi nan abin da yake faruwa din, Najeriya arziki na tasowa daga ƙasa.
Gabar da jigajigan siyasar Arewa maso gabas ke bawa tsohon shugaba Jonathan haƙuri kan yadda suka munana masa zato tare da roƙonsa ya dawo shugabancin ƙasa. Jagororin jam'iyyar APC a wannan yanki sun jaddada mubayi'a da amincewa da tikitin saɓi zarce ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu.
Amma ai mutumin Borno in ya gode wa Allah sai ya gode wa jam'iyyar APC. Daga 2015 zuwa yanzu, zaman lafiya da aka samu a baya ba a samu lokacin da PDP take mulki ba. Sannan yau ko mu samu wala kuma a ce mana wai ai ana ba Jonathan haƙuri, biyan buƙata da na wasu 'yan sanda.
Inda Bola Tinubu na mutane al'umma da Najeriya aiki, abubuwa suna ta daidai, kana ma da bakin hituwa kace kai wata magana baka da shi, tunda yan kasa ba mu kasa ba ne sun sani. Amma halin da ake ciki ya sa dole ba za mu shiru ba don mu kwato ƙasar nan da Allah da taimakon shi a cikin hankali.
Duk inda mai gudu ya je, da sannu mai rarrafe zai kai labari, in ji ɗan Hausa. Zaben cike gurbi na jihar Kano ya raba gardama game da masu halaccin jam'iyyar NNPP da kuma waɗanda ake jifa da 'yan taka haye. Sai dai kuma tsagin mai kayan marmari sun ce yaro daina murna don karanka ya kama zaki.
Domin duk wanda ya zaɓi wannan jam'iyya ta NNPP, babu shakka mu ya zaɓa. Duk zancen da nake yi a koda yaushe ina faɗa, kuma har yanzu ina nan akan bakana, 'yan Kwankwasiya ba su da jam'iyya.
Duk da 'yan ta'adda da waɗanda suke sara suka da kaza da kaza da suka ɗiba suka je suka jibge a Bagwai da Shanono suka kai gari, yau Sanata Barau Jibrin ya yi breaking record.
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku lale marhaban cikin wani sabon shirin na Baje Haja mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi na dokar ƙasa. Kwamitin dindindin na Majalisar Wakilai ta Tarayyar Najeriya kan gyara da farfado da tashar fito ta Baro Inland Port ya nuna rashin jin daɗinsa kan irin aikin da aka gudanar a wannan waje. Honorable Idris Wase na jam'iyyar APC daga jihar Plateau shine ya bayyana rashin gamsuwar majalisar yayin ziyarar ban girma da suka kai wa gwamna Umar Bago na jihar Niger bayan sun kai ziyara a wannan tasha kenan. Yana mai cewa an kaddamar da aikin tashar ne kawai a takarda daga gwamnatin tsohon shugaba marigayi Muhammadu Buhari a shekarar 2019, duk da manyan kuɗaɗe da aka ware domin gudanar da aikin. Ya bayyana tashar a matsayin wata kafa da da an samar da ita kamar yadda aka tsara tun da farko, da ta haɓaka tattalin arzikin Najeriya, inda ya ce sakacin da aka nuna wajen kula da ita ya nuna babbar matsalar ƙasa baki ɗaya ta rashin mayar da hankali ga abubuwan da suke da muhimmanci ga rayuwar al'umma. Honorable Wase ya tabbatar da cewa kwamitin su zai yi aiki da niyyar farfado da tashar tare da tabbatar da kammaluwarta domin tabbatar da adalci wajen rabon ayyuka da ababen more rayuwa ga ɓangarorin jama'ar ƙasar nan. Sai dai kuma a lokacin da Honorable Wase yake wannan batu, tun a makon jiya ne gwamnatin tarayya ta bayyana ƙudurinta na cefanar da wannan tasha ta Baro zuwa ga hannun 'yan kasuwa domin bunƙasa zuba jari. Shugaban hukumar kula da hanyoyin ruwa na cikin gida ta ƙasa, wato National Inland Waterways Authority, Mr. Bola Oyebamiji, lokacin da ya bayyana a gaban kwamitin majalisar wakilai kan wannan matsala, ya ce tashar jirgin ruwa ta Baro da ke jihar Niger na da babbar damar farfado da tattalin arzikin ƙasar nan, amma kuma wasu manyan matsaloli ne suka hana hakan tabbatuwa. Ya Bayyana cewa an kafa tashar ta Baro ne tun a shekarar 1908 ta hannun babban baturen mulkin mallaka na Ingila, wato Lord Lugard, da nufin sauƙaƙa harkokin hada-hadar kasuwanci da jigilar amfanin gona da dabbobi daga arewa zuwa kudancin ƙasa, wanda a wancan lokaci tashar na da cikakkun kayan aiki kuma tana da damar kawo ci gaba ga Najeriya. Sai dai kuma ya nuna damuwa da yadda rashin samar da hanyoyin ruwan kogin, wato dredging, da kuma rashin hanyoyin mota da na jirgin ƙasa suka zama sun hana tashar yin aiki yadda ya kamata. Mr. Oyebamiji ya ƙara da cewa aikin gina tashar an fara shi ne a zamanin gwamnatin da ta gabata, inda aka ware naira miliyan 3,000 da miliyan 560, kuma daga ciki an biya fiye da naira miliyan 3,000 ga kamfanin da ke gudanar da aikin, wato dai an biya kaso 94 cikin 100 na kuɗin aikin ga ɗan kwangila. Ya kuma bayyana cewa tuni aka fara shirye-shirye na miƙa gudanar da wannan tasha kacokan ga hannun kamfanoni masu zaman kansu, wato 'yan kasuwa, domin jawo sabbin hannayen jari da kuma tabbatar da cewa tashar ta fara aiki yadda ya kamata. Shin ko hakan zai sa ta sauya zani, musamman ganin cewa an daɗe ana ruwa ƙasa tana tsotsewa a batun cefanar da kadarorin gwamnati? Sannan kuma ina makomar kuɗaɗen da aka ware a baya kan wannan aiki? A siyasance, ina makomar Najeriya da kuma mutanen cikinta kan wannan lamari? Cikin wata tattaunawar da kafar GTR Hausa ta yi da Alhaji Abdulkarim Ɗayyabu, wato shugaban rundunar adalcin nan ta Najeriya, ya ce dole fa sai an canja tunani kafin fita daga cikin irin wannan waƙiya.
Magana cefanarwa, cefanarwa, cefanarwa a Najeriya, me ya rage? Waye ba cefanar ba? Da ni da kai ma da kusan kowa ma duk an cefanar. Ni ina da cikakken bayanin cewa tun a lokacin Sardauna ina firimiya na jihohin Arewa wanda suke 19 yanzu da Abuja. Ina suna dunkule, shine firimiya na ƙasar na wannan ɓangare. Ya kasance ya ba da kuɗi za a ɓarko teku daga can Legas ta shigo arewa. Aka biya fam miliyan 53 na wancan lokaci. Ya kasance aka yi shugabannin ƙasa 'yan arewa ɗai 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 wajen guda takwas ko fiye. Sun san da wannan magana a ƙasa, tunda ba ni kaɗai na sani ba. Kuma ni ɗin ma da nake an ma ni kaɗai na sani, na sha faɗa. Kuma duk ko san kowanensu ya ji. Amma har yau ba kawo ta ba, kuma an fidda kuɗin. Fam miliyan 53 na wancan lokaci. To, aka zo duk komai aka ce an ci fannin shi. Muna ga maka Kano mu ne commercial lab center na Afirka ta Yamma. Mu ne Trans-Sahara focal point. Ya kasance filin jirgin saman mu na Kano, wanda ake kira Malam Aminu Kano International Airport a yanzu, shi ne farko a Afirka ta Yamma. Ya kasance duk wanda zai zo daga kowane ɓangare na duniya, in dai a samu zai zo ya shigo Afirka ta Yamma, a Kano zai sauka. Amma yau me maganar me ake a Kano? To saboda haka dai abin da ke cewa yanzu, ni na san cewa ba mu da wani abu da za mu yi illa mu ga cewa tun da Allah ya azurta mu da ire-iren mu ɗin da muke yin wannan magana yanzu, mu zo mu nuna duk wani mai mulki a ƙasar nan tun daga saman ƙwalƙwal zuwa ƙarƙashin ƙasa cewa kowaye shi ko nan waye shi ba shi halicce mu ba, kuma ƙasar nan ba ta bace, ta mu ce, ta mu duka. Don saboda babban abin da muke shiga da shi a cikin matsalar da muke da ita a yanzu shine mafiya yawan, in ma ba dukkan dunwar suke kan karagar mulki ba, suna ɗauka cewa dukkanin wanda baya cikin su ba shi da kowane irin haƙƙi a ƙasar, bai ma isa komai ba, ko magana ma bai isa a yi da shi ba, bal na ba da shawara ce ga abin da yake so, bal na a yi masa. Saboda haka magana ce na cewa yanzu ina mu zo mu haɗu, kowane irin maƙiyi na Allah da maƙiyi na bayan Allah, magana za mu gane shi, mu san matakin za mu ɗauka a kansa don mu tabbatar da duniya da su waɗannan maƙiyan namu, wakilan miyagun duniya, cewa ƙasar nan ta mu ce ba ta su bace su isu. Suna ta tunanin ya za su samu gurɓatattu a cikinmu, su yi amfani da su, su yi ƙwangida da su, a zo a dasa su a kanmu, a zo a ta kwashe mana arzikin ƙasar nan. Ana ɗura mana bashi, an sayar da mai, an sayar da kadarar gwamnati, an ciyo bashi, amma muna cikin masifar talauci da yunwa da cutuka da cututtuka, ba ilimi, ba kiwon lafiya, babu tsaro. To wasu irin masifa ce wannan? Mu nuna musu mu da muke tare da Allah mu ne da rinjaye a kansu, tunda abin da suke faɗa ƙarya ne.
Alhaji Abdulkarim Ɗayyabu kenan, shugaban rundunar adalci ta Najeriya. To amma wasu daga cikin kusoshin siyasa a jam'iyya mai mulki irin su Injiniya Rabi'u Suleiman Bichi, wato manajan darakta kenan na hukumar raya kogunan Hadeja da Jama'are, cikin tattaunawar da muka yi da shi ya bayyana cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a yanzu Najeriya ce a gabansa, kuma matakan da yake ɗauka duk da suna kasancewa masu tsauri, amma ana yi ne domin goben 'yan Najeriya.
Shugaba Shine wanda yake ɗauka hard decisions, amma domin mutanen su ji daɗi nan gaba. Kowa zargin sa yake shine kaza shi, amma dole ce abin da ya yarda da Najeriya, dole ya abin da dole Najeriya zauna lafiya. Yanzu kuma gashi nan abin da yake faruwa din, Najeriya arziki na tasowa daga ƙasa, manoma suna faɗa, ko yan jarida ba ku so ku faɗa, sai dai ku faɗi kullum matsala. So ake aji inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, gari gada an kore shi, an kashe mutane, an kwashe mata, an yi faɗi, wannan shi kowa ke so ya ji. Amma shine nan da nan kafin ka ce me ya samu like miliyan 20, sai wanda ya damu da son Najeriya.
Al'umma ba jin suna da hujja wata su ci gaba da kokawa ganin cewa matsalar tsaron har yanzu bata kau ba.
Da aka ji abin da nake tsoro ga mutanen mu ina Najeriya, dukkan musulmi ne, musulmi ya kamata mu da cikin hayyacin mu. Me Allah yake cewa? La in shakartum la in shakartum la azidannakum. Dan kuka gode mun zan ƙara muku. Wala in kafartum fa inna azabi lashadid. Abin nufi yanzu duk baiwar da Allah ya mana ɗin nan, ko kana so ko baka so, duk wani mutum duk inda ya kai da adawarsa ta tsiya ya tabbata cewa rashin tsaro ya fara sauka. An samu sauƙi sosai da sosai. Yanzu aiki ake ba da tare da kwarmato ba, ba a surutu, aikin ake sosai yadda ya kamata a yi shi. Da kunne na ji wannan, kunne na ji a gidan AIT da Channels, Yusa, former gwamna na Bauchi State Isa Yuguda, yake cewa abin shi da kansa sai da ya ji tunkari President Buhari ya gaya masa dan Allah a cire subsidy ɗin nan, domin ga hujjarsa. Sun tafi wani program a China, a cikin jirgi suke magana da wani babban oil magnate, ya ce dan Allah dan annabi ku ga shugaban kasa ya cire subsidy nan da ake bayawa, tallafin nan da ake bawa, saboda ya ce shi wallahi ga da samun kuɗi, ya ce duk ƙarya ne harkar nan ta subsidy.
Amma su talakawa yanzu da suke ji a jikinsu suna ganin litar ta haure yadda
yanzu misali ai amma abubuwa da suke nunawa me ya bai fasa da aka ce daga ran da aka ce da an cire tattalin arzikin mai ake cewa ko tallafin mai, ko ma motar sai ai ba yau mun shiga uku mun lalace ba, yanzu ba za mu iya sayan mai ba. Amma yanzu ka fita garin nan gosuwa na ka motsa aiki. Da lokacin da duk mutane mai mota biyu sai aje ɗaya ɗaya, in ɗayan ma sai ka je kana da safe za ka hau zuwa da rana, ko kuma ka je da dogon tafiya ka har kowa gari ɗal ya share, ba motoci ba abin hawa, ana tsoron an ƙara kuɗin mai, mun daga yau shikenan mun zama matalauta har abada, ba za mu taɓa zama wasu ba shikenan. Amma yanzu kai kanka ka san cewa Kano dai ka fita kowane lokaci yanzu hanya cike take kusa take.
Amma hakan ba yana nufin manya
Hakan yana nufin cewa Allah ya ƙara buɗa mutane hanyar da suke sayan man da tsada.
Injiniya Rabi'u Suleiman Bichi kenan, shugaban hukumar raya kogunan Hadeja da Jama'are kuma jigo a jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya. Ta yiwu dalilin kenan da ya sanya masu ruwa da tsaki ko da a yankin arewa maso gabas suka jaddada mubaya'a da goyon bayansu ga shugaba Bola Ahmed Tinubu tare da bashi tikitin zarce a zaɓen shekarar 2027. Ko da dai gabar da su ma suka yi wannan, sai ga tawagar jigajigan siyasar arewa maso gabas suna bawa tsohon shugaba Jonathan haƙuri kan yadda suka munana masa zato a baya, tare da roƙonsa ya taimaka ya amsa kiransu na dawowa kan karagar mulkin Najeriya. Wannan kira dai a wajen masu rajin kare demokuraɗiyya kuma masu ruwa da tsakin jam'iyyar APC a arewa maso gabas ɗin irin su Alhaji Uba Muhammad ɗan Arewa abin kai ne da Allah wadai a ji shi yana fitowa daga bakin waɗanda suke yankin Borno.
Su 'yan siyasa da sauran al'umma daban suke. Mafi yawa yanzu musamman a arewacin Najeriya shugabannin siyasa suna magana ne da don biyan bukatan kansu ba don al'umma ba, kuma ba suna magana da yawan al'umma ba ne. Idan ka ji zaka ga lokacin zaɓe ya yi ko in ya zo zaka ga akwai saɓanin haka, za ga jama'a suna ra'ayinsu don kusan haka muke zaune yanzu a arewacin Najeriya. Amma ai mutumin Borno in ya gode wa Allah sai ya gode wa jam'iyyar APC. Daga 2015 zuwa yanzu zaman lafiya da aka samu a baya ba a samu lokacin da PDP take mulki ba, wanda a 2009 ya fara fitowa tsarara lokacin marigayi Yar'adua Boko Haram suka bayyana, aka ci gaba da fafatawa. Wasu ƙananan hukumomi da yawa suna hannun Boko Haram har aka yi zaɓe. Duk an dawo cikin Maiduguri, duk 'yan Maiduguri sun ƙaura sun koma Abuja, Gombe, Adamawa, sun koma Kano, Kaduna duka. Amma yau duk rabi sun koma, kuma wasu local government an koma na su Bama, an koma ana hada-hada. To saboda haka mutum ya zo ce maka wai yana ba wa Jonathan haƙuri, wa eh to zai ba Jonathan haƙuri, wataƙila akwai wani abin da ya masa wanda bai sani ba. Amma dai akan maganan gudanar da mulkin ƙasar nan ne, jagorancin sa inda aka tashi rana tsaka aka tashi daga Maiduguri, aka wuce Konduga, aka wuce Bama, aka wuce Gwoza, aka wuce Madagali, aka wuce Michika, aka wuce Baza, aka cima Mubi, aka gudu duk a garin Mubi rana tsaka da rana fa a wannan gwamnati. Saboda haka kaga abun suka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una sai wani maganganu. Amma mu mun san cewa al'ummar Maiduguri, al'ummar kuma arewa maso gabas, mu da muke wannan yankin mun san irin wahalar da muka sha a baya. An yi azumi ba mu sanar tarawih ba, Balle sauran saloli da ake na magariba, isha, duka mun shiga. Duka ai muka samu kanmu, muka samu da muke ciki. An katse mana wayoyi, ba za ka buga waya ba, babu komai, muna cikin wani yanayi. Sannan yau ko mun samu wala komai a ce mana wai ai ana ba Jonathan haƙuri. To ba maganan hakurin da ake bashi ba wai tun rashin tsaro da ba a samar ba ne a yanzu ba, a'a, biyan buƙata da na wayansu yan siyasa ba na al'umman Borno. Amma talakan Borno, Yobe, Adamawa da aka wasa tafa emergency, yana alhamdulillah, yana gode Allah, na Allah san barka gwamnatin APC. Yanzu haka nan yunwa babu shi a ƙasar nan. Shi sa mu mutanen arewa maso gabas da muke kishin arewa maso gabas din da al'ummar mu, mun san mun samu zaman lafiya, mun samu buƙatar tattalin arziki, muke cewa alhamdulillah, muka ce ya maimaita.
To amma kana ganin sauran al'umma da suke dangwala ƙuri'a za su amince da wannan hukunci da kuka yi na sake bawa shi shugaba Bola Ahmed Tinubu wannan haɗin kai?
Ai muka mu da kaga muke magana, muna magana da yawan al'umma mu, don mu muna da al'umma ne, kuma suna sauraron mu, kuma suna cewa mu masu kishin su ne. Ba muna siyasa ba ne mu yan jari hujja ba. Mu siyasa da muke yi kowa kuma yana gani. Sa mu irin mu kaga muke magana, mu mutane ne masu zaɓe sun san mu, mun san su. Yasa mu duk wani mai takama da suna tsohon waye kaza ko tsohon waye kaza, mu ba mu damu da kai ba. Ka gama wurin hancinka a Abuja, ka zo a bukatun zaɓen ka muka da kai zaɓe.
Alhaji Uba Muhammad ɗan Arewa kenan, jigon siyasa a jihar Adamawa. To amma sanannen al'amari ne kuma cewa gwamnatin APC ta shiga komar zargi kan yadda take amfani da hukumar nan ta EFCC wajen farautar abokanan hamayya, har ma wasu na zargin cewa da biyu wai kilaki ta taka matar aure, domin idan babu rami babu wanda zai ce hankali da rami. Koda a tattaunawar baya-bayan nan da sashen Hausa na RFI ya yi da tsohon gwamnan jihar Sokoto, wato Aminu Waziri Tambuwal, da ya ziyarci EFCC a makon jiya, mun ji yana mamakin yadda gwamnati ke tilastawa abokanan hamayya kan dole sai sun bi yarima sun sha kiɗa.
Ni na yarda da ayyaki da rashawa, na yarda da ayyaki da cin hanci, na yarda da a gudanar da gwamnati yadda ya kamata. Amma abin da yake da matsala a ciki shine a zo a dinga amfani da wannan hukumomin ana yi wa mutane bita da kulli, ko kuma idan ba ka yi wa jam'iyyar gwamnati mai ci a izo ma karam farauta su bi ka suna ma haushi. Shine abin da nake ganin ni ba daidai ba. Amma a ce mutane su ba da bayanin aikin da sun kai, wannan ba da illa. Amma a yau abin da ake cewa gwamnati ta yi shine, ko gwamnatin mu ta yi shine, naira biliyan 189 aka cire zunzurutu daga banki cikin shekara 7. Ma'ana kowane wata a ƙarshen wannan gwamnati da muka jagoranci an cire biliyan 2 da miliyan 250 wata duk a Sokoto. Hankali na ɗauka wannan? To irin wannan ne muka cewa bai kamata ba. Amma idan aka ce an ga abin da aka yi wanda ba daidai ba, ka zo ka yi bayani, ai sai ka zo ka yi bayani. Amma don ana so a ɓata mutane suna, a ce ka ɗibi kuɗi biliyan 189, kuɗi na wuri na guga wuri cikin shekara 7, ka je ina su? To irin wannan shi ne baya da kyau. Amma bincike na abin da aka yi inda aka fito da kuma gayyatar mutum ya zo ya ba da bayani. Ana faɗa cewa jami'an EFCC da ne huɗa da su sun nuna iya aiki, sun nuna kamantawa, kuma ba abin da ne wanda suka yi wanda ban daga cewa ba a kan iya aiki suka yi shi ba. Amma me manufar? Na yi bayani, manufa ita ce ana son mutane su bar ayin da suke su shiga wata jam'iyya. To ni ba ayin wani da ne ko Goodluck da ya har ba minti ga siyasa na abin da yake so yi ba ne, balle wannan gwamnati. To za a yi magana ce ta a zauna a wa al'umma aiki. Inda Bola Tinubu na mutane al'umma da zai aiki, abubuwa suna ta daidai. Kana ma da bakin hituwa ka ce ka yi wata magana baka da shi, tunda yan kasa ba maka ba ne sun sani. Amma halin da ake ciki, abin da talaka yake ciki, abin da kasa take ciki, sha'anin tsaro ya sa dole ba za mu shiru ba, ba za mu ƙyale ba, mu kalubalanci wannan al'amura don mu kwato ƙasar nan da yadda Allah ya taimakon shi a cikin hankali.
Aminu Waziri Tambuwal kenan, tsohon gwamnan jihar Sokoto kuma jigo a tafiyar haɗaka ta jam'iyyar ADC. A Asabar ɗin da ta gabata ne dai aka gudanar da zaɓukan cike gurbi a jihohi 13 na Najeriya, mazaɓu 16 da suka haɗa da Jigawa da Edo da Ogun da Oyo da Adamawa da Anambra, sauran su ne Kaduna da Kano da Taraba da Kogi da Naija da Enugu da kuma jihar Zamfara. Akwai mazaɓu biyar na majalisar tarayya da suka fito daga jihohin Edo da Kano da Jigawa da kuma Ogun da jihar Oyo. Sai kuma majalisun jihohi da aka samu a mazaɓu tara da suka fito daga jihohin Adamawa da Anambra da Kaduna da Kano da kuma Kogi. Sauran su ne Naija da Taraba da kuma Zamfara, wanda duka waɗannan gurabe sun samu ne a dalilin rasuwa ko kuma dai sauka daga kujera na wakilin waɗannan mazaɓu.
A cikin waɗannan zaɓukan cike gurbi, ana iya cewa an gwada ƙwanji kuma an raba raini a tsakanin masu ganin cinta ga juna, wanda jam'iyyar APC ta lashe kujerun mazaɓu 12, APGA ta samu mazaɓu biyu, PDP ta samu ɗaya, a yayin da jam'iyyar NNPP ma ta samu ɗaya. Ko da dai akwai ƙorafe-ƙorafe dangane da yadda zaɓukan suka gudana a sassa daban-daban, amma dai da alama mai faruwa ta faru, sai dai a haɗu a kotu ga waɗanda suke ganin ba su gamsu da sakamakon zaɓen ba. Comrade Adamu Abdullahi Karkasara babban mataimaki ne na musamman ga Sanata Barau a harkokin yaɗa labarai. Ya ce abin da ya faru a mazaɓin Bagwai da Shanono da kuma Gara da Tsanyawa ya fito da jajircewa ta Sanata Barau tare da juriyarsa wajen faɗa da abokanan hamayya.
Yau an wayi gari Sanata Barau Jibrin ya kafa tarihin da ba a taɓa kafawa ba a tarihin Najeriya. A ce ga gwamna yana gwamna a jiha da madugu irin Kwankwasa a Kano da duk 'yan kwankwasiyan nan, duk da 'yan ta'adda da waɗanda suke sara suka da kaza da kaza da suka ɗiba suka je suka jibge a Bagwai da Shanono suka kai gari. Yau Sanata Barau Jibrin ya yi breaking record, ya kafa record ɗin da gwamna yana gwamna duk inda aka yi zaɓe, in gwamna yana gwamna aka yi zaɓen by election ko cike gurbi ko kaza, za ga gwamnati ita take cinye komai, kuma ƙarfe 2 zuwa 3 an sanar da zaɓe. Amma wannan karin Sanata Barau Jibrin ya ɓalla gadon bayan gwamnatin jihar Kano, ya kafa record, ya ciyo zaɓe. Bagwai da Shanonan ma mun ci zaɓe, kuma Allah da zaɓen mu zai dawo, saboda mun tabbatar ba 'yan Bagwai da Shanono ba ne suka yi wannan zaɓen, wasu mutane da aka shigar da su wannan garin. Wannan ta biyo bayan rashin kulawa da gwamnatin Kano take ba mutanen Kano, ba ruwa, ba kaza, ba titi, ba jin kai, ba tausayi. Yau abun kunya, an zo ɓoye harkar ƙwallon kafa da ake yi a ƙasar nan ta wannan premier da za a shiga, wai Sani Abacha Stadium, wai Barau Jibrin ba za su yi wasa a Sani Abacha ba. Sani Abacha nan ta gwamnatin tarayya ce, dole tilas sai kun ba da wannan filin wasa, domin ba naku ba ne, ba haƙƙin ku ba ne, tilas ne. Saboda na ga sanarwar da nake gani kamar kwamishinan yaɗa matasa, wannan yaron ɗan gidan Madugu, yana cewa wai ba za a ba Barau FC su zo su buga gasar premier ta ƙasa ba. Wallahi kun yi kaɗan, kuma alfarmar Annabi wannan gasa wannan karin Barau FC sai ta kafa tarihin da ba a taɓa kafa ba a Najeriya.
Adamu Abdullahi Karkasara kenan, babban hadimi ga Sanata Barau Maliya a harkokin yaɗa labarai. Wani batu da yake ta janyo cece kuce a tsakanin 'yan siyasar ta Kano shine ganin jam'iyyar NNPP a jikin takardar dangwale ɗauke da tambarin littafi maimakon kwandon kayan marmari, wanda wannan ya zama ƙalubale ga shugabannin wancan tsagi a Kano, har ma ake jifan su da kalmar cewa yanzu sun san matsayinsu na zama 'yan taka haye. To amma a kalaman Honorable Musa Nuhu 'Yan Kaba, wato sakataren jam'iyyar ta NNPP mai kayan marmari a Kano, yaro fa ka daina murna dan karanka ya kama zaki.
Duk zancen da nake yi a koda yaushe ina faɗa, kuma har yanzu ina nan akan bakana, yan Kwankwasiya ba su da jam'iyya. Kwankwasiya ba jam'iyya ba ce, domin duk wanda ya zaɓi wannan jam'iyya ta NNPP babu shakka mu ya zaɓa. Kuma muna godiya ƙwarai da gaske waɗanda suka samu nasara. Ubangiji Allah ya ci gaba da tabbatar da nasarar jam'iyyar mu. Wannan abu abun murna ne kuma abun farin ciki ne da cewar mutanen Kano har yanzu suna da hope akan jam'iyyar mu. Don haka muna fatan alkhairi, muna fatan alheri, kuma muna godiya. Magana kuma ta wai jam'iyya, wai Kwankwasiya sun ci zaɓe, ba Kwankwasiya ce ta zaɓe ba, domin ba Kwankwasiya aka rubuta a ballot paper ba, NNPP aka rubuta. Kuma labudda in dai ana magana ta NNPP na jihar Kano, Masa'udu Doguwa shine chairman, ni Musa Nuhu Yan Kaba ni ne sakataranta. Har yanzu kuma muna ciki, ba za mu fita ba, kuma mu ne shugabanninta, amma ba zai hana kuma masu gwamnati su yi abin da suka yi ba. Saboda haka a jira, komai lokaci yake jira. Ko ta yanke hukunci cewar ta bamu jam'iyyar mu, kuma su ma yan Kwankwasiya sun sani, har sun yi appeal akan abin. To don haka lokaci ne bai yi ba na INEC ta yi amfani da hukuncin da kotu ta tura mata. Komai sai lokacin sa yayi, domin ko zaɓe aka yi aka gama, to kana da lokacin da zaka shigar da ƙara, kana da lokacin da kuma time yayi expire. To don haka mutane su jira daga nan zuwa 2027, su kansu 'yan Kwankwasiya za su sani, kowa kuma zai gani. 'Yan Kwankwasiya har gobe na sake nanatawa ba su da jam'iyya, amma ba kar su kan mutane su manta cewar ba su da jam'iyya amma suna da gwamnati, kuma kowa ya san meye gwamnati. Don haka mutane su jira, kasi gaggawa. Su kansu 'yan Kwankwasiyar wanda suka san abin da suke yi, manyan daga cikinsu sun san cewar akwai sauran kura a cikin wannan zaɓe fa da aka yi.
Honorable Musa Nuhu 'Yan Kaba kenan, sakataren jam'iyyar NNPP mai kayan marmari a jihar Kano. Masu sauraro, duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. A madadin jagora Aliyu Sufiyanu Alhassan da dukkanin abokanan aiki irin su Aminu Yahaya Tudun Wada, Ibrahim Ishaq Dan Uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.